Cibiyar horas da sana'o'in hannu, wato Katsina Vocational Center KVC, wadda marigayi tsohon sufeta janar na 'yan sandan Najeriya MD Yusuf ya asasa a cikin garin Katsina, ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta da ta horar sana'o'in hannu daban-daban sama da 300. Bikin, wanda ya zo daidai da ranar matasa ta duniya, an yi masa lakabi da rawar da matasa za su iya takawa kan samar da ingantaccen tsaro da kuma samun daidaiton siyasa a Najeriya, wanda aka gabatar da makalu da kasidu daban-daban waɗanda za su zaburar da matasa da ƙara musu ƙaimi wajen ganin sun nemi ilimi da koyon sana'o'in da za su zama masu dogaro da kansu da kuma kaucewa ɗabi'ar nan ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Da yake jawabi a wajen taron, babban jojin jihar Katsina, mai shari'a Musa Dalla da Abubakar, ya ce horas da matasa maza da mata sana'o'in hannu ita ce muhimmiyar hanyar da za ta inganta rayuwar matasan da kuma samun abin yi su zama masu dogaro da kansu. Shi ma da yake gabatar da nashi jawabin, Dr. Mutakara Badarma ya yi kira ga matasan da su kasance suna koyon sana'o'in hannu ko da sun yi karatun boko domin su samu dogaro da kansu.
Ya faɗi cewar rashin aikin yi da kuma samun aikin da ba zai isa ba, watan underemployment kenan. Ya faɗi cewar wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo matasa su kawo tashin tashina. Ya faɗi cewa matasa su suka fi samun damuwa ta fannin lafiya, su suka fi samun damuwa ta fannin shaye-shaye, su suka fi samun damuwa ta fannin education, watan abinda a ilimi da yadda ilimi yake. Sai ya faɗi abubuwan da ya kamata a yi domin a fitar da matasa daga wannan ƙangin.
A ƙarshen taron, an rarrabawa matasan da suka samu horon su 350 da jarin da za su fara gudanar da sana'o'in da suka koya a cibiyar. Wasu daga cikinsu da suka yi zarra a tsakanin ɗaliban an ba su kayan sana'ar da suka koya kyauta. Daga Katsina, Abdullahi Garbajani, labarun Liberty.